لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، رسول لبيك يا رسول الله. To insha Allah za a fito waje wurin sa tuta a wajen su malam.
Shahada kan Rasulallah. A shirye muke ibadallah. Mun yi shahada kan Rasulallah. To shirye muke ibadallah. Allah ba mu shahada don Rasulallah. Mun yi shahada mu iske sallallah. Allah domin ‘ya'yan Rasulallah. Kan matsayi na Ali waliyallah. Mu faɗa da ƙarfi ibadallah. Mu ce labbaika ya Rasulallah. Labbai labbaika Rasulallah. Labbai labbaika Abdullah. Assalamu alaika sallallah. Assalamu alaika nurullah. Assalamu alaika nabiyullah. Mun ba da alaika Rasulallah.
اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شهداءنا وارحم موتانا وآت مبتلانا وخلص مسجونيننا وقد حوائجنا وحوائج من يوصينا بالدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين.
Rana ta 1 ga watan Rabi'u Awwal, daidai lokacin kuma da nake mana murnar shigowar shi wannan wata, wanda wata ne na haihuwar shugaban halitta, shugaban na farko da na ƙarshe, limamin manzanni da mala'iku, ɗan gatan Allah, rahamar Allah ga halitta, Manzo Muhammad baban Alƙasim. Allahumma salli. Ita wannan rana ta 1 ga watan Rabi'ul Awwal. Na'am, na ce 1 ga watan Rabi'ul Awwal saboda wato kamar duk bayanai sun nuna yau 1 ga watan Rabi'ul Awwal, duk da cewa har zuwa yanzu nan kamar ofis ba su da sanarwa ba ta cewa har zuwa yanzu nan, ko in ce ni ban gani ba cewa yau 1 ga Rabi'ul Awwal, amma dai lissafi ya nuna cewa yau 1 ga Rabi'ul Awwal. Ta iya yiwa akwai wata matsalar da aka fuskanta kuma daga baya za a warware ta. Almuhim shine kamar al'ummar da muke cikinta su suna kan cewa yau 1 ga watan Rabi'ul Awwal. Shi yasa ma yau mutum zai lura a cikin gari 'yan islamiyoyi suna ta ɗan zagayawa ko suna ta ɗan zagayawa. Almuhim shine kamar yadda na faɗa, ko da ma a ce iya jama'a da suka ce suna da labarin ganin wata yau 1 ga wata, to dama ai mukan yi wannan wahada ɗin ko? So da yawa mukan yi wahada idan ya zama na kan cewa mu a yi mu ba mu ga wata ba, amma al'ummar gari sun gani. Ko da ma mu mun gani wani lokacin mukan ɗan, kamar na san kamar a ce sallah, mun ga wata gobe sallah, amma mutanen gari ba su gani ba, to mukan ɗan yi haƙuri sai mu bi su a haka, sai mu je masallacin Wato mu suna suka ga muna azumi amma mun ɗan gintse, sai mu shiga cikin su mai sallar idi a komai mai tunatarwa mai isar da sako. Ko ba haka muke yi ba ko? Haka muke yi, saboda duk wani abin da zai shiga tsakaninmu da al'ummar da muke cikin ta to ba a da buƙatar sa. To shi yasa tunda al'ummar mu sun tafi akan cewa yau 1 ga wata, to ko ba komai za mu tafi tare da su akan wahala. To saboda haka kamar yadda na faɗa, ita 1 ga watan Maulidi ranar farin ciki ce. To amma sai tsinannen Allah Buhari sai ya so ya mayan mana da ita ranar baƙin ciki. Ƙoƙarin da yake nan ya mayan mana da ita ranar baƙin ciki. Ranar 1 ga watan Rabi'ul Awwal ita ce ranar da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita hijira daga Makka ya tafi Madina. Ita ce wannan ranar. Saboda haka kaga rana ce muhimmiya. To sannan kuma daga sannan ne za ka ga muminai daban-daban sun fara shirye-shirye ko sun fara bukukuwan maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan nahiyar mun gode Allah ta yanda wasu matuni cikin safar ma suke farawa. Na'am, soyayya ce, soyayya ce a ce mutane wato sun fara maulidi tun cikin watan safar, suna kiransa da taryar wata. Sannan kuma soyayya ce wasu su ɗauki maulidi har cikin Rabi'u Sani suna Maulidin Manzon Allah, shi ma soyayya ce. Suna yin haka ne saboda nuna soyayya su ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ma nakan ba da labari a ƙasar Sudan, to na zauna da waɗansu musulmi sufaye. To su kuma a ɗariƙar su duk sati maulidi, duk sati suke maulidi. Har ma na halarci wani wasu mauludodin nasu. Eh mana, duk sati suna haɗuwa su yi maulidi. Su a wurinsu ma karanta kissar haihuwar manzon Allah to ita ce wazifar su ta sati-sati, ita ce zikirinsu na juma'a. Kamar misali ba a Tijjaniya ana zikiri ko kuma na san a ɗin nan a Kadiriya akwai azkaru da ake yi ranar juma'a. Sai mu zama kamar yadda kuke, sai mu ma mu bace kamar sauran mutane. To kun ga dai inda ta kasance muku, ko da ku za a tambaya a ce muku yaya abinda kuka yi ɗin nan yau shekaru kamar wato ainihin 8, shin wace riba kuka ci? In dai riba ku shine wato mu daina yin maulidi, to ga mu yanzu ma muna yin maulidi a irin daidai ranar da kuka zub da jinin mu don mu daina yin maulidi, ko ba haka ba? Ka san a wannan lokacin shekara ta 2015 yanzu tunda sun fara ta'addanci, sun yi nisa, sun yi kashe-kashen da suka yi a Husainiya Bakiyar Talla, kuma har ma sun tafi kyalle su. Ka gane a daidai wannan lokacin sun riga sun yi wannan, sun yi nisa cikin ta'addanci. To gashi yanzu muna ci gaba da yin maulidi. Kun ga ashe idan burinku shine mu daina maulidi, kun tafka asara, ba ku ci riba ba. Idan kuma burinku shine mu daina gwagwarmaya, to kaga kun ji kunya, saboda gwagwarmaya ta ci gaba ne ma ba ta ci baya ba. Idan kuma burinku shine ku ci gaba da yin mulki, ku daɗe kuna mulki, to yanzu ina gwamnatin taku? Yau ina gwamnatin Buhari? Ina Buhari? Ina Burutai? An ce wai an masa ambassador a wata ƙasa ko? Duk da bai tabbata ba ma an masa ambassador ko ba a yi masa ba. Ina El Rufa'i? Ka fahimta ai ko? Ina kwamishinonin 'yan sanda da suka, ina suke, ina labarin duk babu. Mafi yawansu sun halaka, mafi yawansu Mafi yawan sojojin nan da aka sa su na ta'addanci a irin wannan rana, to mafi yawansu sun halaka. Waɗansu sun halaka a haɗuran mota daban-daban. Kawai sai kaga suna cikin tafiya a mota, sai a ji kawai ta yi ƙara, sai ta kama da wuta kawai, shi kenan, sai su ƙone ƙurmus. Da yawa daga cikinsu abin da ya faru kenan. Waɗansu kuma sai Allah ya haɗa su da yaransu na Boko Haram suka karkashe su. Ka gane? Haka kaga su ba sa nan, mu kuma muna nan. Ko abin da ba sa so gashi muna ci gaba da yi. Ta iya su ce, to ai mun kashe wasu daga cikin ku, sai mu ce eh, kun kashe wasu daga cikin mu, amma sun tafi. Ko ba haka ba? Ku kuma waɗanda suka halaka a cikin ku sun tafi zuwa ga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kaga ashe burin su bai cika ba. Duk da inda ka kalli wato burin su na kashe mu, to ba su da wata riba, ba su samu komai ban da asara, sun tafka asara. To kuma a ƙarshe wato ainihin wannan zama namu da sauran zame-zame wanda aka yi da yawa a wannan ƙasa, to kuma zai bi su da tsinuwa. Saboda haka muna fatan tun daga kan iyayen gidan Buhari na Isra'ila da Amerika da Saudiya, wa'yanda suka sa shi wannan ta'addancin, da shi Buhari, da wa'yanda suka yi aiki da shi a gwamnatinsa, da kuma wa'yanda duk suka taimaka masa na sojoji da 'yan sanda da 'yan siyasa, da ma duk wani mai ɗamara ko mara ɗamara wanda ya taimaka wa Buhari a wannan ta'addancin, da ma wanda shi ba da shi aka yi ta'addancin ba amma da ya samu labari ya yi murna. To muna fatan Allah ya tsine musu albarka. Idan sun mutu, to muna roƙon Allah Ubangijin sama da ƙasa da ya sa makomarsu ta zama wutar jahannama. Idan kuma suna raye, muna roƙon Allah ta'ala Ubangijin sama da ƙasa da ya sa su ci gaba da yin mummunan rayuwa ba mai daɗi ba. Su ba su ji daɗin duniyar ba, kuma su ba su mutu sun huta ba. To kaga wannan shine addu'ar da za a yi musu kuma ake ta musu. Saboda haka kaga ba su da wata riba. Kuma ba mu ce kar wani ya yi irin abin da suka yi ba. In wani yana ga shi ma zai jarraba, ya ci gaba da jarrabawa. Mun san dama ba za su bari ba, ko? Ba za su bari ba. Da gaske ne ba za su bari ba. Saboda kai ka ce dama su an halicce su saboda su yi ta'addanci ne, saboda su yi barna a ban ƙasa. To mu muna gode wa Allah saboda mu kuma an halicce mu ne saboda mu tsaya kyan mu ba Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi addini, mu yi gwagwarmaya, mu taimaki hanyar gaskiya, mu kwalla salati ga annabi da alayensa da babban murya.